أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun ƙara zuwa wannan maktabar tamu ko channel tamu ta Shawakat Kwamfuta domin ci gaba da darasinmu na littafin Duniyar Electronic kashi na 9, ma'ana Duniyar Electronic da Hausa kashi na 9. A darasin da suka gabata a cikin wannan littafin, mun yi darasi na ɗaya da na biyu, inda muka yi magana akan sensor. Yau ma za mu ci gaba safa na 11, darasi na uku kenan, inda za mu bambance tsakanin RTD da kuma thermocouple. Resistance temperature detector, RTD, da kuma me thermocouple. A nan differences between RTD and thermocouple. Kamar yadda kake gani, wannan shine thermocouple. Ba dole ne ya zama kalan wannan ba yanayin design din, amma dai gashi nan. Wannan shi kuma shine me RTD. To me bambancin su? Duka dai temperature measurement ne kamar yadda muka faɗa. Na farko a gefen nan, it is used to measure temperature by measuring the change in resistance of the wire. Shi RTD ana amfani da shi ne ana auna yanayi. Auna yanayi din kuma yana faruwa ne ta ɓangaren canji da ake samu a resistance na wayan da aka kera wannan na'uran da shi. Lokacin da temperature ya karu, resistance zai karu. Temperature ya ragu, resistance zai ragu. Da haka shi yake yana amfani da resistance ne na waya don ya auna temperature. Amma thermocouple ba, it is used to measure temperature by measuring the thermoelectric potential due to temperature change. Shi kuma thermocouple yana amfani ne ana auna temperature da shi ta hanyar amfani da zafi, voltage da yake haifarwa a sanadiyan zafi. Idan ya ji zafi ko ya ji sanyi, a nan voltage zai kirkiri voltage. To voltage din kuma daga nan sai a yi converting nashi zuwa wato Celsius degree, sai ya nuna ma. Amma wannan fa da resistance yake aiki, wannan kuma da voltage. A nan fa it convert, RTD kenan, temperature into electrical resistance. Shi yana converting din temperature, yanayin duniya, zuwa resistance. Daga resistance sai ya nuna ma result naka. Shi kuma thermocouple fa, it converts temperature into voltage. Zai juya yanayin duniya ne zuwa voltage. Daga voltage kuma sai ya sake juya ma ya nuna ma ta hanyar da zaka gane a Celsius degree. RTD, it is a passive sensor that requires external power source to operate. Shi RTD passive sensor ne, don haka passive sensor kuma yana bukatan external power. Dole sai ka sa masa wani batir ko wani wutar lantarki kafin ya yi aiki. Amma shi thermocouple fa, it is an active sensor that does not requires external power source. Shi thermocouple active sensor ne, shi baya bukatan wato batir ko wani wuta a waje da zai kunna shi, kawai in ya ji zafi zai aiki. RTD, it is requires complex signal conditioning circuit. Shi RTD yana bukatan wani circuit, ma'ana wani allon kayan wuta wanda kuma yana da wato kaya da yawa da tsari da yawa kafin ya sarrafa shi. Amma shi thermocouple fa, it requires any ordinary of voltmeter. Shi duk lokacin da ka samu kowane irin voltmeter ka jona masa, kawai zai reading ya nuna maka. Amma wannan akwai circuit na musamman da baturensa ya hada masa don yayi wannan aikin. RTD, it is sensing element is made of pure, pure metal such as copper, comma, nickel and platinum. Shi RTD an kera abin da yake sensing element din, ma'ana abin da yake jin zafin ya rikitar da shi ko ya canza din, an kera shi ne daga pure metal, wato wani abu ne na abin nan ma'adinai kamar na karafuna. Sai ya ce ma kamar wani iri? Ya ce such as copper, kamar an yi sa ne da copper wire, jan waya kenan, nickel, ko kuma an kera shi ne da nickel, ko kuma platinum, ko an kera shi da platinum. Ma'ana duka nau'i ne na irin kamar ka ce brass, zangil, dalma da sauransu. To nau'i ne na ma'adinai. Amma muka zo thermocouple fa, it is sensing element is made of two dissimilar metal. Shi kawai an yi sa ne daga wasu karafuna mabambanta juna guda biyu. Ma'ana shi inda yake jin zafin ko ya ji sanyin ya yi wannan aikin, an kera shi ne da wasu karafuna ko wani metal wanda kalansu daban guda biyu. Misali a ce brass da jan waya, ko a ce aluminium da karfe, ko a ce kaza da kaza, ko a ce zinc da copper waya da sauransu. Nan it can, ma'ana RTD kenan, measure temperature up to 600 Celsius degree. Shi RTD yana iya auna maka yanayin duniya zuwa ga daraja 1 har zuwa daraja 600. Muka ce kun ganye je 100 ne abu yake fara tafasa, to shi zai iya auna maka har zuwa 600. Amma muka zo wajen thermocouple, it measures temperature up to 2000 Celsius degree. Shi kuma zafi ko da ya kai 2000 zai auna ma. Wannan ya wuce 600 zai tsaya, nan kuma zai iya auna ma har 2000. Ma'ana abin ya yi over, ya yi over sosai, wato zafin da zai iya nuna ma. In muka zo RTD, it has a slower response time. Shi bai da sauri ta wajen amsa maka. In ka sa shi ya ji temperature, kafin ya yi reading a kwakwalwansa ya nuna ma, yana ɗan ɗaukar lokaci. Amma thermocouple fa has more fast response time. Shi yana da sauri, kana ɗaurawa a jikin abin da kake so ya auna, a take zai nuna ma, ba ɓata lokaci. Idan muka zo RTD, due to slower response, saboda yana da bai da sauri wajen baka amsa a ɗaukar lokacin da yake na time, it has slower sensitivity. Shi yana da jin taɓi ɗan kaɗan sosai, ko kuma jin taɓinsa bai da sauri. Ma'ana in ka ɗaura masa wani abu ko ka kawo shi a wajen ambient temperature ka saka, ko zafi ko sanyi, to kafin ya yi reading ya nuna ma wannan ɗin, yana yi da hankali saboda baya amsawa da wuri. Amma muka zo wajen thermocouple fa, it has higher sensitivity, able to measure small changes in temperature. Shi yana da sensitivity mai yawa, ma'ana yana jin taɓi da wuri, kana ɗaura masa yanayi zai ji. Don haka shi yana iya gano canji a temperature duk karancinsa. Yanzu da za a canza temperature, yanzu mina misali a ce 30 Celsius degree, in ya zama 30.1 Celsius degree, a take shi ma zai canza ya nuna ma. Saɓanin RTD, shi koda ya zama 30.2 Celsius degree ba zai nuna ma ba har aje 3, har aje 4, ba mamaki sannan ya nuna bayan. Saboda me yasa? Saboda baya amsawa da wuri, ma'ana bai da sauri. RTD, it has more linear relationship between its resistance and temperature. Shi RTD yana da more linear relationship, yana da linear relationship ta yadda wannan in ya karu, wannan ma zai karu, ta ɓangaren its resistance and temperature, a tsakanin resistance da temperature. Resistance yana karuwa, shi ma temperature sa zai karu. Temperature yana karuwa, resistance zai karu. Akwai alaka a tsakaninsu. Amma muka zo wajen thermocouple, it has non-linear relationship. Shi bai da linear relationship between its resistance and temperature. Tsakanin resistance nasa da temperature sa babu relationship, ba linear relationship ta yadda ɗayan ya karu ɗaya ma zai karu ɗin, babu. The lead wire resistance affect the accuracy. Shi RTD, saboda resistance da yake jikin wayansa ɗin yana affecting accuracy sa, ma'ana yana yin tasiri ta yadda resistance ɗin ba zai bari ya baka awo mai kyau ba. Ana ɗan samun kurakure, point wani abu, point wani abu, saboda resistance na waya. Amma muka zo wajen thermocouple, the non-linearity affect its accuracy. Shi kuma non-reality nashi, linearity nashi shine yake affecting ɗin accuracy sa. Amma shi wannan fa, linear rating nasa shine yake affecting ɗin, ko kuma resistance ɗin shi yake affecting ɗin wato accuracy sa, ta yadda za su samu kuskure ta wajen awo. Menene accuracy? Lokacin da muke magana akan multimeter mun fada, in za ka sayi kayan wuta, yawanci a cikin parameter sa, musamman mita, an kaji an ce ma wannan yana da accuracy wato kaɗan sosai, to ma'ana a ce ma to yana da kyau, yana da kyau, kuskuren da ake samu ɗin kaɗan. Misali za a ce a cikin 100 sai a ce ma 0.2 cikin 100, ko kuma a ce 2 cikin 10 na 100, ko 5 cikin 10 na 100, to za ka ga accuracy nasa yana da kyau.
To duk lokacin da ka kalli irin wannan kuma, mitan zai yi tsada. In baka san haka ba, ka koma wajen multimeter da inda muka yi magana akan oscilloscope, mun kawo wannan. Abu na gaba, self heating can affect its measurement. Saboda zafin da shi RTD yake ɗauka a karan kansa yana affecting ɗin awu nasa. Ma'ana in zafi ba a so kayan wuta ya zafi sosai, to shi yana ɗaukan zafi, don haka yana affecting ɗin awun da za ka yi. Amma muka zo wajen thermocouple, there is no self heating effect. Shi bai da self heating, baya ɗaukan zafi, don haka bai da wani, baya affecting ɗin awunsa. RTD has higher accuracy than thermocouple. Shi RTD yana da accuracy sosai sama da thermocouple. Idan kai awu da RTD, idan ya baka abin, idan ka zo ka sake auna da thermocouple, to kuskuren da ake samu ta ɓangaren RTD ya fi karanci. To in ka zo wajen thermocouple, it has lower accuracy, accuracy sa shi kaɗan ne. Abu na gaba, it is immune to EMI and RFI. Shi RTD yana iya kare kansa ba daga samuwa ga abin nan, wato wutan EMI, ma'ana electromagnetic interference. Akwai lokacin da in ka zo ka ajiye wani abu na wuta, za a ce kar ka yi amfani da shi a wajen da akwai mayan ƙarfe ko inda ka kunna wani kayan wuta ko TV. To akwai electromagnetic da idonmu baya kallo. Misali yanzu kamar waya, za a ce kar ka kawo shi in za ka yi bacci, ka ɗan nisantar da wayanka, kar ka sa shi a inda ko yaro ƙarami ko inda kake bacci, ko kar ka kawo shi kusa da misali a ce kirjinka in a aljifun gaba ne, ko kuma mace mai ciki ta nisance sa, irin su waya, irin su kwamfuta, irin su router da sauransu, saboda suna haifar da wani abu da ake kiransa electromagnetic. To akwai interference, yana shishiga cikin irin wannan mitan ya kawo musu wato rudani, ya ɓata reading nasu. To shi RTD ɗin ba ruwansa da wannan, shi an ba sa kariya, an ba sa wato maganin wannan abin, baya masa tasiri. Haka ta wajen RFI, a radio frequency interference, shi ma baya masa tasiri. Amma shi a wato akwai wani mita wanda Allah ya kai mu lokacin da muka siya za mu nuna muku. Yanzu haka ba da shi a ƙasa, wanda yanzu inda nake karatun na akwai kwamfuta, akwai router, akwai waya, akwai kaza. To idan na ɗauki wannan mitan na kunna, zai iya nuna min yawan magnetic field da yake wajen nan. To in yayi yawa, za a ce kar ka bari inda kake rayuwa ɗin, ko inda kake, ko mace mai ciki, ko mutumin da yake da wani matsala, ko wasu kayan wuta, ko irin kayan wutan likitanci, za a ce magnetic field da yake wajen ko electromagnetic field in ya kai daraja kaza, to zai masa tasiri. Don haka za a ce ka rage ko ka nisanci wajen. To irin wannan din baya yi wa RTD tasiri. Amma shi inda abin nan thermocouple, it is prone to EMI and RFI. Shi kuma yana iya tabuwa, ko kuma EMI da RFI din yana masa tasiri, electromagnetic interference yana masa tasiri, radio frequency interference ma duk yana masa tasiri, ta yadda ba zai nuna ma accuracy a awunsa ba. In muka zo wajen RTD, it has longer lifespan with much more stability. Shi yana da rayuwa da yawa a duniya. Ma'ana kowane kayan wuta, hatta ɗan adam, duk wani abu halitta yana da nasa life span ɗin, span ma'ana tsawon rayuwa da yake yi. Wannan za a ce maka zai yi shekara 10 kana amfani da shi, wannan shekara 3, wannan wata 6, wannan shekara 20, wannan kaza. To RTD ya fi daɗewa a duniya, sannan kuma yana da stability, wato tabbatuwa. Amma muka zo wajen thermocouple fa, it has smaller life span. Shi gaskiya kwana kaɗan zai lalace, ko kuma zai mutu, ko zai daina aiki, ko kuma zai zama bai da stability, and comparatively lower stability. Kuma shi in ka kwatanta shi da na bayan, shi bai da stability mai kyau, ma'ana tsayuwa mai kyau, yana iya canzuwa, yana iya lalacewa, yana iya samun matsala da wuri. Idan muka zo ɓangaren RTD, it has a higher overall cost. Shi yana da tsada sosai in ka haɗa shi ko in ka saye shi, saboda amfaninsa yana da yawa da wasu accuracy da yake da shi. Amma muka zo wajen thermocouple, it is smaller in it has cheaper overall cost. Shi yana da sauƙi.
Kuɗinsa bai kai wancan ba. Abu na gaba, in muka zo RTD, it is larger and bulkier in size than a thermocouple. Shi RTD yana da girman jiki, sannan yana da kauri, jikinsa yana da kauri sama da na thermocouple. Amma muka zo wajen thermocouple, it is smaller in size than RTD. Shi jikinsa ɗan ƙarami ne, bai kai RTD ba. Abu na ƙarshe, due to large size, it is no suitable for point sensing. Saboda shi RTD jikinsa babba ne, kan nasa ma babba ne, ba zai yi ka auna irin point sensing ba, zai ba irin wani ɗigo ƙarami haka ka ce za ka ɗaura a wajen ya yi ma sensing ɗin wannan, ba zai yi ba ya yi ma abu, saboda jikinsa babba ne. Shi kuma thermocouple, due to their small junction size, saboda junction size ɗin ƙarami ne, they are suitable for point sensing. Za a iya amfani da shi a nuna ko kuma a gane yanayin zafi ko na sanyi na wani abu, ko da ƙarami ne. Yanzu bari mu zo, kun ga kamar yadda yake, ku duba RTD, kun ga kan nasa babba ne, amma ku duba wannan, kaga ƙarami ne, zaka iya sa shi akan wani ɗigo ko wani abu, amma nan wajen babba ne, ba zai jima abu da yawa ba. To wannan shine bambanci tsakanin RTD da thermocouple. Wannan kuma mun kawo sa don saboda mutum koda yana karatun electronic haka, lokacin exam ko test ko wani abu dai, ba mamaki wani lokaci za a ce me bambancin su, ko a exam a ce kawo bambancin su guda uku da sauransu, zai iya faruwa. Ko kuma kai ma kana so ka san bambancin nasa, to sai ka san wannan. Abu na gaba, difference between thermistor and thermocouple. To me bambanci tsakanin thermistor da thermocouple? Gashi nan dai thermocouple muna gani a nan, ga kuma thermistor. Wannan ma thermistor ne NTC, wannan ma thermistor ne. To me bambancin su? Differences between thermistor and thermocouple, bambancin su. Na ɓangaren farko, thermistor, it is a thermal resistance whose resistance varies with changes in temperature. Shi thermistor shi wani ma'auni ne da yake amfani da resistance nasa, ta yadda resistance din yana canzuwa, temperature zai canzu, sai resistor ma ya canzu. To wannan canzuwan resistance din shine zai bada result din abin da aka auna na temperature. In muka zo wajen thermocouple fa, it is a device that generates a voltage based on the temperature difference between its junction. Shi kuma wani na'ura ne wanda shi da kansa yake haifar da voltage a jikinsa. Lokacin da ya ji zafi ko sanyi, sai ya haifar da voltage. To wannan voltage din shine zai nuna maka yanayin temperature. Yanayin temperature shi zai haifar da voltage din. To daga nan kuma voltage din sai rikite, sai ya zama wato yanayi da za ka iya karanta shi ka gani da ido, kamar yadda muka faɗa a lokacin definition din sensor. Abin da ido baya gani, to shi zai juya ma ya zama mai iya wanda za ka iya gani ko ka karanta. Abu na gaba, bambancin da yake tsakanin su, it is made of semiconductor material including manganese, cobalt and nickel. Shi me yake da suna thermocouple yana da, ana kera shi, abin da ake kera shi ana yin sa ne da semiconductor material. Abinda kwanaki mun faɗa me semiconductor, abinda bai zama wato yana iya wuta yana iya wucewa ta cikinsa, sannan kuma yana iya tsayawa, shine semiconductor. Lokacin da muke magana akan diode mun yi magana semiconductor. To wannan semiconductor din akwai abin da ake kiransa manganese, akwai abin da ake kiransa cobalt, akwai nickel. To duk ana amfani da su don a kera thermistor da shi. Amma muka zo wajen thermocouple fa, it is made of two different metal. Shi kawai wani ƙarfe ne guda biyu, ɗaya a nan, ɗaya a nan, wanda yan nasu ɗin ƙarshen a haɗe, bakin ba a haɗe ba, da su ake amfani kawai ya aikin, mana shi bai da takidi sosai. Abu na gaba, it is sensing parameter is resistant. A thermistor abin da yake parameter ko kuma abin da yake amfani ya nuna ma temperature shine shi yana amfani da resistance. Amma muka zo wajen thermocouple, it is sensing parameter is voltage. Shi kuma yana amfani da voltage din da yake haifarwa ne don ya auna ma abin da kake buƙata. Abu na gaba, it is a passive sensor. Shi thermistor passive ne, don haka shi sai ya ji wuta zai aiki, amma shi ba sai ya ji wuta ba zai aiki. Shi thermistor kawai kana sa shi ya je ne zai aiki saboda passive ne. Amma shi thermocouple fa, it is an active sensor. Shi active ne, dole sai an samar batir ko an samar wuta zai aiki. Abu na gaba, the self heating effect can generate errors in reading. A thermistor, idan yi zafi sosai, zafin yana kawo error ta wajen reading, saboda yana ɗaukan zafi sai ya kawo error ta yadda ba zai yi ma abin yadda kake so ba. Amma muka zo thermocouple, it has a more accurate reading. Yana da reading accurate sosai, ma'ana kuskuren da ake samu ɗan kaɗan ne wanda ba za a iya ambatonsa ba, kamar babu. Abu na gaba, muka zo wajen thermistor, it is extremely sensitive. Shi yana da jin taɓi sosai, temperature kaɗan zai canza shi. Amma muka zo wajen thermocouple, it is less sensitive. Shi wato taɓin shi ɗin baya jin taɓi da wuri, don haka sai temperature ya ɗan ƙaru sosai kafin ya ji taɓi ko ya ma aiki. Abu na gaba, it has a limited temperature range between 150 to 200 Celsius degree. Shi thermistor baya wuce ya auna maka daga Celsius degree 1 ko kuma 150 zuwa 200. Amma muka zo wajen thermocouple, it operates at a wide range of temperatures ranging between 200 to 1200 Celsius degree. Shi yana iya auna maka har zuwa degree daga degree 200 zuwa har 1200. Abu na gaba, it has a quick response time of 0.2 to 10 second. Shi thermistor a cikin second na agogo guda ɗaya, bai kai ma second ɗaya ba, 0.2 second a ɗin agogo ɗaya, ka raba shi kashi 10, ka cire biyu daga ciki, wato kaga abin kaɗan ne sosai. Yana jin abu kawai zai fara aiki, har zuwa 10 second inda zai ɗauka kamun ya yi response, ma'ana ya amsa. Amma muka zo wajen thermocouple, it has a quicker response time. Shi yana amsa da wuri, 0.12 to 10 second. Kaga wannan 0.2, biyu cikin 10, amma wannan fa 0.12, ka gani, a 12 cikin 100. Kaga yana da karanci sosai. Wannan shine yake amsawa da wuri kenan. Abu na gaba, it is expensive as it requires extra power source. Thermistor saboda yana buƙatan wani wuta a gefe, don haka shi yana da tsada. Amma shi thermocouple fa, it is cheap, yana da arha. Abu na gaba, thermistor, especially PTC, positive temperature coefficient kenan, is also used for overcurrent protection and safe motor starting. Ana amfani da thermistor ta wajen kare overcurrent a kayan wuta ko kuma kiyaye moto lokacin da yake tashi, ana sa thermistor. Ma'ana aikinsa yana da miza sama da wannan kenan. Bayan yana auna temperature ma, yana kula da overcurrent. Amma muka zo wajen thermocouple, it is only used for temperature measurement. Shi kawai aiki ɗaya ne, ya auna maka yanayi, amma ba wani abin da zai. Abu na ƙarshe, thermistor are used in domestic appliances. Shi thermistor ana amfani da shi ne a kayan amfani, kayan wuta na gida, fanka, TV, kwamfuta, waya, waye da sauransu. Amma thermocouples fa are used in industrial application. Shi ana amfani da shi a kayan manya-manyan kamfani da ma'aikatu, ana amfani da thermocouple. To kun ga hoton su, wannan shine thermocouple, wannan shine thermistor, wannan shine RTD. To duka mun faɗi bambance-bambancen su. Za mu dakata a nan. A darasi na gaba za mu shiga wani sensor daban, shine proximity sensor. Shi ma mu ji ire-irensa da kuma bayanansa. To mai karatu, kar ka manta, darasin nan yana zuwa ma ne a Shaukat Kwamfuta. Idan baka yi musharaka ba, ka je ka yi subscribing, ka yada mabukata, sai ka jira mu lokacin da za mu ɗaura dukkan wani abun da za a ɗaura. To idan kai ɗalibin makaranta ne, sai ka gan shi. Sannan kuma littafin mu, kamar yadda muke maimaitawa, muna tura shi ne a group. Idan kana group namu, to lokacin da aka tura littafi za ka samu. Wassalamu alaikum.